Wasu 'yan fafutuka sun shigar da ƙorafe-ƙorafe gaban kwamitin ɗa'a na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, inda suke zargin shugaban hukumar Gianni Infantino da rashin adalci game da son zuciya da kuma sanya siyasa wajen tsara jadawalin wasannin da za a kara a tsakanin ƙasashe da za su haska a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya da ke tafe a shekarar baɗi. Kan gaba cikin jerin ƙorafe-ƙorafen da masu fafutukar suka gabatar akwai yadda Infantino ya zama bakin ganga tare da wuce gona da iri wajen yabon shugaban Amurka Donald Trump a 'yan kwanakin baya, inda shugaban FIFAn ya ƙara da baiwa Trump ɗin kyautar lambar yabo ta zaman lafiya, wadda ita ce irinta ta farko da hukumar FIFAr ta bayar. Wannan mataki, a cewar masu ƙorafin, ya saba da ikirarin da hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ke ta nanatawa tsawon shekaru kan cewar babu ruwanta da tsoma baki ko yin katsalandan kan lamuran da suka shafi siyasa da kuma addini.
And unity around the world. Friday, December 5th, 2025. This is the certificate. It's yours.